Litinin 11 ga watan Rabi'in al'awwal a shekara ta 1448 a lissafin hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne 24 ga watan 8 a shekara ta 2026 a lissafin miladiya. Zamanmu na 143 a tattaunawa da muke akan sunna da muhimmancin da wajibcin binta da tarihin masu inkarinta da kuma martani da malamai suka yi musu. Zamanmu kuma na bakwai a tattaunawa da muke akan Shehul Islam Al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala da manufofin kiransa da kuma wani abu na tarihinsa da malamansa da manhajin da yake tafiya a kai, kuma mu zo mu bi shubuhohi da maƙiyansa suke faɗi a kan wannan da'awa tasa. Makon da ya gabata mun tattauna akan matsayinsa dangane da tsaurin ra'ayi da kuma abin da ya shafi adalci da yake da shi akan abin da ya shafi kafirta mutane da ake tuhumarsa yana kafirta musulmi, yana kuma batar da su, yana fasikantar da su da bid'antar da su. To mun ji irin yadda yake da adalci, bal abubuwan ma da yake yana nesa da su shine zaka ga mutane suna tuhuma saboda kawai ƙiyayya, ba saboda an yi bincike ba. Mun karanta maganar ɗaya daga cikin masu bincike wanda adalci ya bayyana a rubutunsu. Duk da wannan misali ne, ba mu shiga cikin hakikanin matsalolin da ya shafi raddin shubuhohin ba. Muna kan bayanin manhajinsa ne, cewa bai saba wa manhajin Ahlus sunnati wal jama'a ba da as-salafu salih na wannan al'umma. Yana kan abin da yake a cikin Alƙur'ani da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da fahimtar magabata daga sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in da kuma a'immatul islam al-mashhudi lahum bil ilmi wan nazahati. Dori akan wannan, daga cikin abin da ya siffantu da shi na manhajin ahli sunnati wal jama'a shine alhubbu fillah wal bughdu fillah wal muwalatu fihi wal mu'adatu fihi والرابطة الحقيقية التي تربط أفراده الإسلام والسنة. Cewa a aƙidar Ahlus sunnati wal jama'a, wadda kuma al'imam Muhammad bin Abdulwahab a kanta yake, shine alhubbu fillah, soyayya tana kasancewa ne domin Allah. Duk wanda za ka so shi, to kana son shi ne a lamarin addinin Allah, saboda yana son addinin Allah, yana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya yarda da shi a matsayin manzo, annabi na ƙarshe, ba a bauta masa, Allah ake bautawa. Yadda kuma za a bautawa Allah ɗin shine yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da saƙon. To duk wanda za ka so, ka so shi saboda haka, ba saboda ɗan garinku ba ne, ba saboda ƙabilar ku ɗaya ba, ba saboda wani sababin daban ko ƙungiyar ku ɗaya ko makamancin wannan. A musulunci kana son mutum ne saboda Allah. Wal bughdu fillah, hakanan ƙiyayya tana kasancewa ne saboda Allah, ma'ana kana ƙinsa saboda ƙin Allah da ƙin manzon Allah da ƙin addinin Allah. Sannan wal muwalatu fihi shine dai jibintar juna, abota, jibinta, ƙaunatayya da duk abin da ya shafi mu'amaloli na addini, to ana yi duka don Allah. Mu'amaloli ko na duniya, waɗannan al'amura ne akan babin mubahat suke. Amma duk abin da yake don addini ne, to kana son mutum don Allah, kana ƙinsa kuma don Allah, shine almu'ada. Kuma mahaɗa ta haƙiƙa da take haɗa ɗaiɗaikun musulmi, mahaɗa da sababin da ya haɗa mu gaba ɗaya shine al-islamu was sunnatu, shine musulunci da sunna. Duk wanda yake musulmi ne, yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya yadda da wannan kuma ya yadda da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to akan wannan zaka gina ƙaunarka ko ƙiyayyarka dangane da shi. Yana son Allah, yana son musulunci, yana son sunna, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana son sa. Baya son wannan, baka son sa. Yawwa, wannan ƙi na zuci wanda kuma bai hana wasu mu'amaloli, wanda mutum ko da iyayensa ne suke ba sa son Allah, ba sa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sa son addinin Allah, wajibi a zuciyarsa ya ƙi wannan abin daga gare su, tare da cewa zai mu'amalance su mu'amala mai kyau kamar yadda Allah ta'ala ya umarta a kyautata musu ko da kafirai ne. Yau, amma ba za a bi addinin da suke bi ba in ba musulunci ba ne. Wajibi mutum ya tsoraci Allah, ya bauta wa Allah, ya bi addinin Allah, ko da duk duniya ta taru akan kafirci, shi kaɗai ne yake tsaye akan gaskiya. To wannan ita ce aqidar Ahlus sunna, ita ce aqidar da Malam Muhammad bin Abdul Wahhab yake kanta. Abu na gaba za mu kalkale shi ne yau insha Allah wannan, sai mu fara magana akan malamansa da ya karatu a wurinsu. An-nasihatu lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa li a'immatil muslimin wa ammatihim. Wannan shine mafadu hadithi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya san hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan wannan, addinun nasiha, addinun nasiha, addinun nasiha, qulna liman? Qala lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimin wa ammatihim. Nasiha ma'anarta asali dama, kamar yadda in ba ku manta ba mun tattauna wannan a sharhin Arba'unan Nawawiyya lokacin mu karanta shekaru wajen 10 kenan a nan da ya masallacin. Nasiha ita ce ba da haƙƙi da ikhlasin niyya da mu'amala mai kyau, ka baiwa abu haƙƙinsa da ya cancanta. Shine asalin kalmar nasiha. Abin da za ka yi na gyara abu, ka gyara abu daga wani abu na lalacewa, ka ba shi haƙƙinsa. Ba wai lalle duk inda aka ce nasiha ana nufin wa'azi da faɗakarwa ba. Ma'anan nasiha, kaga in da wannan ne ba za ka ce nasiha lillahi ba. Allah ba a yi masa wa'azi, ba a yi masa faɗakarwa. Amma nasiha ga Allah shine ka ba shi haƙƙinsa. Hakanan nasiha ga littafin Allah shine ka biya littafin Allah haƙƙinsa ta hanyar imani da sauran abubuwa. Hakanan nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ka ba shi haƙƙinsa na wajibcin imani da shi, nabiyyan, rasulan, abdan lillahi ko afdalu khalqillahi, wa ka san cewa shine manzo na Allah, annabin Allah, kuma shine manzon ƙarshe, bayan shi babu wani annabi, babu kuma wani manzo, kuma sannan babu wanda ya kai shi daraja a cikin halitta. Wajibinka ka yadda da wannan. Babu izgilanci gare shi, ba izgilanci ga Allah, ba izgilanci ga addinin Allah ko littafin Allah da sauransu. To wannan shine ma'anan nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma imani da dukkan abubuwan da yake haƙƙi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kanka, hakanan haƙƙin littafin Allah a kanka da haƙƙin Allah ta'ala a kanka. Hakanan kuma nasiha ga a'immatul muslimin, nasiha shi ma ga a'immatul muslimin, shugabannin musulmi, yi musu da'a a cikin abin da bai saba wa Allah ba, da saba musu in sun saba wa Allah ko in sun ba da umarnin da ya saba wa Allah. Ba ana nufin sai sun zama 100% ba sa saban Allah ba sannan a yi musu da'a ba, haka ake nufi ba. Ana nufin in suka ba da umarni wanda ya dace da abin da Allah ya ba da umarni ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni, to wajibi ne a yi musu da'a. Da'a gare su da'a ce ga Allah, ba dan su ne Allah ba, a'a, saboda Allah ya wajabta a yi musu da'a. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Da'ar ulil amri kuma kamar da kuka sani a mashruta ce bi da'atillahi. To wannan kenan. Kuma sannan da nasihar Da take ita ma ma'anar wa'azi ɗin, ita ma ane musu da faɗakarwa da nusarwa wadda za a yi musu a cikin uslubi da hanyar da za su karɓa, a asirce da tattaunawa, muddin wani abu ne wanda wato yake ɓance su, a zauna da su a nuna musu. Ba magana ce ta a zo a hau mumbari a yi kace-kace da su da zagi da cin mutunci, kuma a ce ana so su karɓa. Wannan kasan ko da wani ne naka ko ɗanka ma in kai wa wannan, kasan ba karɓa zai ba. Yawwa, amma nasiha dai kai wa mutum ya karɓa, sawa'un a shi shugaba ne ko ba shugaba ba, a bi hanyar da za a yi mutum ya karɓa. Wa ammatihim, haka nan nasiha ga gama garin mutane, a ba su haƙƙinsu, huququl ukhuwa da kuma huququn nasiha ta wa'azi da sauransu. To duk wannan yana cikin manhajin Ahlus sunnati wal jama'a wanda Malam Muhammad bin Abdul Wahhab yake a kansa. Daga ciki alhirsu ala nashri al-aqidati sahiha, daga cikin manhaji kuma bayyananne ga malam, bal shi yasa ma yayi fice a wannan filin, cewa kwaɗayin da yake da shi akan yaɗa aƙida ingantacciya. Yawwa, in an ce aƙida ba wani abu ne a ɓoyayye ba, abin da zuciya take ƙuduri a kansa wanda ta ɗaure shi tamau ba zai kwance ba, shine ake nufi da aƙida. Duk abin da kai imani da shi, belief system da ka ƙudurta, ka yarda da Allah, ka yarda da manzon Allah, ka yarda da mala'iku, ka yarda da sauran annabawa da sauran littattafai da ranar ƙarshe da imani da ƙaddara ta alheri da sharri, waɗannan su ake ce ma aƙida. Yadda da su, ka yi kuma imani na zuci da imani na baki da kuma imani na aikace wanda za a yi da gaɓuɓɓa. Duk wannan shine abin da ake nufi da imani. To kwaɗayi akan yaɗa aƙida ingantacciya wa dinin rusul, da kuma yaɗa addinin manzanni. Kuma wannan yana daga cikin babban abin da ya sa Malam Muhammad bin Abdulwahab ya yi fice kuma ya samu ɗaukaka daga Allah, kuma ya samu ƙiyayya daga maƙiya Allah. Ba sa son zancensa, ba sa son sunansa, ba sa son abin da ya shafe shi. Shi yasa suka bazama a duniya suke masa ƙarairayi iri-iri. Saboda akan me? Akan yana kira zuwa ga addinin manzanni, yana haɗa mutane da irin abin da manzanni suka kira mutane, to shi ma abin da ke kiransu kenan: u'budullaha ma lakum min ilahin ghairu. Wa ta'limun nasi, da kuma wato ilmantar da mutane, wa irshaduhum, da shiryar da su, ba tare da lura da mutanen suna so ba sa so, da kyama ba kyama, mutum ya kalli ladansa a gun Allah, ya mai da hankali wajen ilmantar da mutane. Wannan yana cikin babban aikin da ɗan adam zai a duniya kuma ya sami yardar Allah. Duk wani abu da kake ji da shi, ya bawan Allah, ko aikinka da kake samun abinci ta hanyarsa, ko kasuwanci, ko leburanci, ko menene, bai kai a ce kana koya wa mutane addini ba. Yawwa, bai kai ba irin ladan da zaka samu. Wancan abin nan manfa'a ce qasira, qasiratun alaika anta. Duk abin da zaka yi na sai dai idan ka shigar da ikhlasi ka taimaka wa mutane. Amma duk wani aiki da zaka yi, ka zama likita, ka zama injiniya, ka zama waye, ka zama lebura, ka zama birkila, ka zama komai da kake so, amfaninka ne kai. Sai idan ka yi amfani da wannan a matsayin wasila kuma ka bauta wa Allah ta'ala ko ka taimaka wa mutane, wannan gwargwadon kuma niyyarka. Amma duk wanda ya karantar da mutane addini, ya haɗa su da Allah, to aikin annabawa ke. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya kira al ulama'u warathatu al anbiya, wa innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, wa innama warrathu al ilma, faman akhadha bihi faqad akhadha bihadhin wafir. Duk wanda Allah ya bashi ilimi, to Allah ya bashi wato gwaggwaban rabo. Yawwa, domin annabawan Allah ba su bar komai ba da suka gadar da shi, aka gada daga wurinsu na dukiya ko dinare ko dirhami. Abin da suka bari shine ilimi, wannan wahayin da Allah ya musu. Babu wata shiriya da zaka samu in ba a nan ba. To wannan shi yasa kuka ga malam ya mai da hankali akan waɗannan abubuwan. Ka karanta littafansa, za ka ga duk nasiha ce ga al'umma, faɗakarwa ce: kar kai kaza, kai imani da kaza, kai imani da kaza, ka bar kaza, ka bar kaza. Allah ta'ala ya taimake mu. Warraddu alal mukhalifin, da kuma raddi akan waɗanda suka saba wa aqidar Ahlus sunna.
Ba al-mukhalifina lahu shakhsiyan ba, a'a, al-mukhalifina lillahi wa li rasulihi wa li manhaji a'immati ahli sunnati wal jama'a. Duk wanda ya saba ma Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar kiransa da aqidarsa da manhajin da yake bi, to aikin da malam ya ɗauka kuma shine aikin dukkan malaman sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mai da raddi ta hanyar rubutu, ta hanyar magana, ta hanyar kuma da mutane za su karɓa cikin sauƙi da cikin zafi, gwargwadon buƙatar halin da ake ciki. Amma dai babban abu mutum ya zama mai niyya mai kyau, kuma da niyyar ya faɗa ne don a karɓa kuma a yi aiki da shi. Wa kashfi shubuhatihim, da kuma yaye shubuhohinsu. Wannan yana cikin babban aikin malam. Shi yasa ma daga cikin littafansa akwai Kashf ash-Shubuhat, da ya rubuta Kitabut Tauhid, da aka yi ta kawo surutai a kai da shubuhohi da rikice-rikice da zagi da jifa da sauransu, da irin maganganun da wasu malamai suka faɗa a kai. Wasu malamai su ce ba su yarda da faɗinka da kace kaza, ai ka ɗauki ayoyi ne waɗanda suke magana akan kafirai ka ɗora akan musulmi. To waɗannan abubuwan shine ya zauna ya rubuta Kashfu Shubuhat, ma'ana Kashfu Shubuhat fi Tauhid. Yawwa, domin ya yaye irin abubuwan da ake yadawa, in kun ce kaza to ga yadda abu. In akwai annabin da zai samu saboda halinsa ko kyawun surarsa ko iya mu'amalarsa, wallahi babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ku duba, nasa na jini ma sun ƙi shi. Yawwa, don haka babu wanda zai shiga wannan hanyar ya tsammanin wai haka kawai salin alin zai shiga, wai shi ba so a zage shi, don haka zai shuru, ba zai magana akan abin da ba daidai ba, saboda kawai kada a ce an ga ana ta zaginsa. Kuma a lokacin mutane gashi ana ta kaɗa su zuwa daji, suna rabuwa da hanya. In malamai suka shiru ba su faɗi abin da yake daidai ba, to hakika akwai cin amana a cikin wannan, kuma ba a sauke nauyin da Allah ta'ala ya ɗorawa wanda Allah ya bashi ilimi ba. Yawwa, da mutum bai karatun ba, shikenan sai koma cikin jahilai amawa, bai san ba daidai din ba ma, ballanta na yi magana. Amma duk wanda ya karanta daidai, ya san daidai, to kuma ya san hanyar da zai bi ya gyara wannan abin da ba daidai din ba idan mutane suka aikata, kuma ya haƙuri. Kamar da kullum malam ɗin yake faɗi, na ambata mana wannan ma a cikin abin da ya faɗa a Thalathatul Usul, inda ya istinbatin su daga Suratul Asr ko wal asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Yace wajibi mutum ya ilimi, ilimin kuma shine imanin a nan, shine alladhina amanu din, sai kuma ya aiki da ilimi. In ya aiki da ilimi, sannan kuma ya kira wasu su zo su ma su yi imanin kuma su yi aiki da ilimi. To akan haka kuma za a cutar da shi, za a zage shi, za a ce masa ɗan kaza da ɗan kaza da ɗan kaza. To me zai yi? Sai ya haƙuri. Kaga ba a ce masa ya mai da zagi da zagi, in an zage shi shi ma ya zagi, duk wannan ba cikin karantarwa. Amma an zage shi ya haƙuri, ya ci gaba. Yadda annabawa da dama Allah ta'ala ya ba mu labari, kun ga farkon Suratul A'rafi ko, laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala inni lakum nadhirun mubin ko, abin laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala inni lakum nadhirun mubin ko. Yawa, to sai kuma ya ce inni akhafu alaikum azaba yawm azaban, inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Bayan ya faɗi wannan sai me suka ce? Qala al mala'u min qaumihi inna lanaraka fi dalalin mubin. Da ya tashi amsa me ya ce da suka ce masa fi dalalin mubin? Qala ya qaumi laysa bi dalalatun walakinni rasulun min rabbil alamin uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun aw ajibtu, har zuwa ƙarshen zancensa. Wa ila adin, shi ma haka suka ce, shi kuma suka ce masa inna lanaraka fi safahatin wa inna lanadhunnuka min al-kadhibin. Qala ya qaumi laysa bi safahatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Ka karanta zaka gani, ashe ba zancen in an gaya maka magana ko an zage ka kai ma sai ka sa tebur kuma ka mai da harkar zagi. Wannan ba ita ce harkar annabawa ba. Kai makaryaci ne, ni ba makaryaci ba ne. Kai mahaukaci ne, ni ba mahaukaci ba. Kun gani?
Da uslubi mai kyau, duk irin yadda za ka yi, domin su waɗanda ba sa son gaskiya kullum abin da suke so su tada hayaniya, kai ma ka tada hayaniya, ko ba haka ba? Sai a ce two fighting. Amma in suka tada hayaniya, sai ka nuna hankali da tsikewa da halin annabawa, to sai su ƙara firgita, sai wannan mutumin wannan abun ba zai razana shi ba. Kun yadda da haka? Yawwa. Ba masu rikici a wannan dama irin samari. Yawwa, su sun fi son a yi ta ta ƙare, to alhali kuma ƙara tono wani abu za su yi, ba zancen ƙarewa, sai a shiga fitintunu wadda ba za su kai ga a fahimci gaskiyar ba, kuma ba za su kai a ci nasara a cikin harkar da'awa ba. To Malam Muhammad bin Abdulwahab yana kan ilmantarwa da raddi akan abin da ba daidai ba, ko da wani abu zai biyo baya. An sha zuwa a ziga shi saboda fitintunu da suka yi yawa, a tashi man a kai hari a rama, ya ce a'a, ku ƙyale su. Irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je, kun san kissarsa zuwa garin Ta'if ko, da suka koro shi da jifa, aka fasa masa kai, jini ya cika masa takalmi. Allah ya aiko mala'ika ya tambaye shi, me kake so a yi musu? Waɗannan duwatsun na Maka da Madina gaba ɗaya a tattaro su a kife garin Ta'if duk a halaka su. Sai ce a'a, ina so a cikin 'ya'yansu a samu wanda za su shiryu. Dan Allah, tsakani da Allah, za ka iya irin wannan tunanin a yanzu? Ya ji wani ya ce a'a. Allah ya kyauta. Kullum in ka ɗauki halin annabawa, wallahi za ka yi mamakin irin yadda Allah zai riƙa taimakonka. Amma daga ka yi personalizing wannan harkar ta da'awa, to wallahi ka shiga rikici, ka shiga kuma rashin ikhlasi duk ya biyo. Kai ta ƙoƙarin kare kanka, an taɓa ka, kai ma sai ka zauna, sai ka yi menene, ka ɓata lokacinka akan ɗan adam saboda ya faɗi magana akan ka, sai ka zauna ka shirya dogon lakca ta cin mutunci da zagi da magana akan ɗabi'arsa da halinsa da bai iya kaza ba. Duk wannan ba shine aikin annabawa ba. Ka faɗi abin da Allah ya ce. Me Allah ya ce? A bauta masa shi kaɗai. Su kuma ba sa son a bauta masa shi kaɗai, za su kawo shubuhohi, ka warware shubuhohin. Idan sun ruɗa jahilai, ka bayyana wa jahilai yadda za su fahimta. Kar ka bar musu jahilan su ja su su yi ta yin abin da za su yi. A'a, ka kwantar da hankali, ka ci gaba da abin da muka ga irin waɗannan malamai irin su Malam Muhammad bin Abdul Wahab suke yi. Ba hayaniya, ba ruɗani, ba zagi. Je ka karanta duk littafansa, ba inda ya zagi wani. Kuma shi babu zagin da ba a yi masa ba a duniya. Zagi da na cin mutunci, a ce asalinsa ba Yahude, a ce masa kaza, a ce makaryaci, a ce wa, duk an faɗa, kuma har yau ba a daina faɗa ba. Amma shi ba inda za ka gan shi ya zagi wani, ko wani mai mulki, ko ya zagi wani malami, ya aika masa kalmomi na cin mutunci, duk babu. In an faɗi abu, sai mai da amsa da Ƙur'ani da hadithi cewa ga abin da Allah ya ce, shi nan ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Kun ga ko sai Allah ya zama cewa kataba li da'watihi qabulan ajiban. Allah ya rubutawa, ya sanya wato karbuwa a wannan da'awa tasa. Wacce da'awa ce ta wani mutum ta yi irin wannan abu har ta kafa daula? A tarihi irin namu na kusa nan, a ce da'awar mutum ɗaya ce yana kiran mutane har aka yi ƙarfin da aka kafa daula. Kun ga wannan ya nuna wani abu ne daban, ba kawai yadda mutum yake tsammani haka personal abu ne, shi mai da'awa ne, ba za a taɓa shi ba, in ka taɓa shi ka taɓa kitabu wa sunna, ya fidda kai daga addini da sam, shi ba haka yake ba. Kuma dama wannan kuma shine manhajin malamai ahlus sunnati wal jama'a. Abu na gaba, saura guda uku ko huɗu, ash-shumuliyatul manhajiyya. Manhaji ne mai faɗi. Harkar da'awa ta ahlus sunnati wal jama'a bata tsaya kan iya karantarwa ba, bata tsaya kan ta'alifi, rubuta littattafai ba, bata tsaya kan yawon wa'azi da faɗakarwa ba. Ta haɗa duka ne, ta kuma haɗa haɗin kan jama'a, shiga cikin harkar rayuwar mutane, taimaka musu hatta da abin duniya in Allah ya hore.
Duk yana cikin harkar da'awa. Yauwa, sa hannunka a aljihu, taimaka ma wani kawai saboda ya ga cewa da'awan nan mai kyau ce, shi ma ya kwaɗayin ya zo yi. Kira da kuɗi ba laifi ba ne. Menene sirrin wal mu'allafatu qulubuhum da Allah ta'ala ya faɗa a cikin waɗanda za a ba zakka? Ai duk dan a kwantar da hankali ne, wani ya musulunta, a ɗan bashi abin da zai risina, ya kwantar da hankali, ya kuma zauna a cikin musulunci. Haka da halin kirki, da sallama, da mu'amala mai kyau, duk hanya ce ta da'awa. To wannan duk yana cikin shumuliya. Kuma haka a cikin harkar manhajin Ahlus Sunnati wal Jama'a, ba manhaji ne secular manhaji ba. Ahlus Sunna ba su yarda da secularism ba. Secularism shine addini ya shafi iya mutum, personal abu ne da shi da ubangijinsa. Don haka ba za a yi masa magana akan kasuwanci ba, ba za a yi maganar siyasa ba, ba za a yi maganar tattalin arziki ba. Musulunci ba haka yake ba. Musulunci zai haɗa komai. Za a yi maka maganar ilimi, yadda za ka neme shi, da na duniya, da ilimin sana'a, da kasuwanci, tattalin arziki, siyasa da shugabanci. Duk waɗannan abubuwan a cikin musulunci suke. Wannan shine ma'anan ash-shumuliyya al-manhajiyya. Ce nahaju manhaj as-salaf as-salih fil i'tiqadi wal ibadati, ka gani, wal akhlaqi wal mu'amalati wad da'wati ila Allah. Yadda magabata suka yi, su Abubakar, Umar, Uthman, Ali, al-asharatul mubashshirun bil janna, ahlu Badr, ahlu Uhud da sauransu, duk sahabban nan abubuwan da suka tashi akai, da tabi'ai, da gudun duniya, da kuma kyautata aƙidar zuci tsakaninsu da Allah, sannan da ibada. Yawwa, wannan yana daga cikin abubuwan da bai kamata a samu mai wa'azi harkarsa wa'azi da kira zuwa ga sunna, amma ba ruwansa da ibada ba. Ka gan shi ya manta lokaci ƙarshe da ya nafila tare da sallolin farilla, ya manta rabon da ya wutiri, kuma mai da'awa ne. Wannan ba haka manhajin salaf yake ba. Manhajin salaf dole ka haɗa da aƙidar da kuma ibada, da gudun zub da mutunci, da gudun ayyukan zunubi, ka da kanka abin koyi ga jama'a. To wannan shine harkar ko abin da magabata suka tafi a kai, amma ba wanda za a ce halinka daban, aƙidarka daban. Wannan ba haka ba ne. Yawwa, na'am, kai ba mala'ika ba ne, za ka yi laifi tunda mutum ne kai, amma ba wani abu ne da za ka yi da gangan ko ka riƙa tallata abin da yake na ɓarna ne a ganka kuma a cikin abin da zai zubar maka mutunci. Wannan yana taɓa da'awar sunna, ya zama cewa ana ƙyamatta saboda halinka. Allah ta'ala ya kyauta. Da haka duk mutum ne kowa ya ƙoƙarinsa da akhlaq masu kyau, da mu'amala masu kyau, da kuma da'awar zuwa ga Allah, a yi ta akan yadda magabata suke yi, ba yadda za a gina ta akan son zuciya ko faɗa ko neman ramuko. Shine at-tashaffi, an maka sai ka rama, musamman abin da ya taɓa mutuncinka ko zagin iyayenka ko makamancin wannan, a ce za ka tsaya kana kula shi sai ka rama. Wannan duka baya cikin abin da yake daidai. Amma in an taɓa haƙƙin Allah, to a nan kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a ganin ɓacin ransa sai an taɓa haƙƙin Allah, to sai ka tsaya sosai ka kwalkwale abu, tunda a nan kana da tabbaci ga Qur'ani nan, ga kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na kusa da ƙarshe, annahum, su Ahlus Sunnati wal Jama'a, wanda malam kuma akan manhajinsu yake, su ne at-ta'ifatul mansura. Yawwa, su ne tafiya ko jama'a wadda Allah ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, Allah ta'ala ya alƙawarin taimakonta. Alladhina la yazaluna ala alhaqqi zahirin, su ne wanda ba za su gushe ba suna kan wato gaskiya, suna masu rinjaye akan gaskiya. Babu lokacin da za a ce babu mutanen da suke kan gaskiya. Wannan maganar wani kaji ya faɗe ta cewa yanzu duk duniyar ta lalace, ba wanda suke kan gaskiya, wannan mummunan magana ce, ba daidai ba ce. Yawwa, a kowane lokaci manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Yawwa, la yazalu ta'ifatun min ummati, ko la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal haqqi la yadurruhum man khadhalahum wala man khalafahum. Babu lokacin da za a ce babu mutanen da suke kan gaskiya.
Kuma sai dai idan dama ba gaskiyar, amma in dai akwai gaskiyar, to akwai masu bin gaskiya, ko mutum ɗaya ne, ko biyu ne, ko uku, ko kaɗan, ko gari guda, ko makamancin haka. Da haka kar ya zama abin da ya dame ka shine yawa, da yawan mutane, da yawan followers. Wannan a istilahin ku ne yanzu kenan, ko terminology ku ne yanzu. Mutum yana ta bibiyar mutum nawa suka ga karatunsa, mutum nawa ne suke bi, ransa ya ɓaci ya ga mutane ba su zo da yawa ba. Wannan duk alama ce ta bai san me yake yi ba. In yana yin abu don Allah, to ba ruwansa. In mutum ɗaya ne a gabansa, zai ilmantar saboda ladansa yake so, kuma ladan in dai mutum ya yi wannan aikin, to zai samu ladansa ko mutum ɗaya ne a gabansa. Haka kar ya damu mutane kaza suna following, mutane kaza suna following. Wannan hanyoyin da ake ta ziga mu muna barin ikhlasi, muna damuwa da su. Allah ta'ala dai ya kyauta. Allah ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la yadurruhum man khadalahu, wanda duk ya tabar da su, ya ƙi taimakon su, shine ma'ana. Ya kawo wannan dama dan yayi muqabala da su ne at-ta'ifatul mansura. At-ta'ifatul mansura, wane ne mai taimakonta? Allah. Ashe kenan la yadurruhum man khadalahu, domin al-khidlan kishiyar nasr ne. Dan an ce haka ake fassarawa dai a zaure, a ce tabarwa. Ba kawai tabarwa ana nufin batarwa ba, abin nufi ƙin taimako. Don haka mai da'awa wanda yake kan gaskiya kada ya taɓa jin damuwa don wani bai taimake shi ba, bai samu taimako ba, a tara masa kuɗi ba, a yi masa kaza ba, alama ce ta cewa da'awarsa ba ta cin nasara. Wannan sam sam ba haka ba ne. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo, farkon zuwansa wa ya samu, wa ya kula shi? Sai iya wanda suka yi imanin nan yan kaɗan da su ya tafi. Allah ta'ala ya kyauta. Yace wala man khalafahum ila qiyamis sa'ati. Haka nan waɗannan bayin Allah wanda Allah ta'ala ya sanya su ne at-ta'ifatul mansura, to haka za su wanzu har kiyama ta tashi. Don haka wannan kalma ta cewa a duniya ta lalace, ba mutanen da suke kan gaskiya, ba daidai ba ne, mummunan kuskure ne, saɓawa hadithin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kuma ita at-ta'ifatul mansura ba suna ne da ita wani suna na duniya, yawwa, a'a, siffa ce. Duk wanda ya siffantu da wannan, ya lazimci wannan hanyar da wannan manhajin, to yana cikin wannan at-ta'ifatul mansura. Na ƙarshe, annahum al-firqatun najiya. Ahlus sunna su ne firqa najiya, masu tsira, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ummar Yahudu sun rabu zuwa kashi 71, Nasara zuwa kashi 72. Wannan al'ummar za ta kasu, wa sataftariqu ummati ala 73 firqa. Yawwa, al'umma ta za ta rabu zuwa kashi 73, sauran guda 72 duk sun cancanci wuta. Ai kun san mun sha wannan sharhi akan wannan hadithin ko? Yau ba ana nufin duk wanda baya cikin alfirqatun najiya hatman dan wuta ba ne, a'a. Wannan nassi, malaman aqida suna cewa min nususil wa'idi, yana daga cikin nassoshin wa'idi, kamar innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Yawwa, masu cin dukiyar maraya ba komai da suke ci sai wuta. Yawwa, amma shin kowanne mutum ko ku kowa gwargwadon halinsa? Ana nufin in sun mutu ba su tuba ba su mayar ba, to wannan shine sakamakonsu. Shi ɗin ma tunda aiki bai kai ga shirka ba, to Allah ta'ala zai iya fidda su daga wuta ya sa su aljanna. Mun gane wannan? To haka nan duk wanda yake baya cikin alfirqatun najiya, ba a nufin cewa shikenan tabbas sai ya shiga wuta, a'a, ya cancanci shiga wuta. Amma wani abun idan ya zama aikin da ya bai kai shiga kafirci ba, to Allah ta'ala zai iya yafewa. Allah kuma shi ya san wa za a yafewa, wane ne ba za a yafe masa ba. Amma dai babu wanda za su shiga wuta 100%, babu kuma wani bincike, sai daga cikin wannan firka wadda take lazimtar Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine a dunkule abin da na so ambata mana dangane da manhajin Malam Muhammad bin Abdul Wahab. Na san waɗannan abubuwan sun zo a cikin wani zancen, amma dai insha Allah wannan ya isa ya nuna mana akan me yake tafiya. Wannan abin da ka ji ita ce hanyar Muhammad dan Abdul Wahab.
Ba wani addini ya zo da shi sabo ba, ba wata aƙida ya ɗauko sabuwa ba, a'a, karatun Ƙur'ani da fahimtarsa da littafan tafsiri da kuma karatun hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sharhohinsu da tafiya matafiyar da malamai suka tafi. Mun karanta abin da ya faɗa a baya cewa suna nan akan duk wata fatawa da ta dace da Ƙur'ani da sunna, wadda kuma bata fita daga cikin abin da al'a'immatul arba'a suka faɗa ba. Ai ba ku manta ba, mun karanta wannan yawwa, kuma za mu zo dai mu ƙara wasu abubuwan da suke da alaƙa da haka insha Allah ta'ala. Yanzu abin da za mu ji malamansa, akwai wannan littafin, ina ga zan na ga ya fi sauran littafan da na duba, kuma musamman ya yi da'awa da kansa. Ma'an da'awa ina nufin ya faɗa da bakinsa shi wannan marubuci cewa ya yi istiqsa'i. Ya yi istiqsa'i. An ce istiqsa'i shine ya kwalkwale duk abin da ya kamata a faɗa dangane da malaman Malam Muhammad bin Abdul Wahab, ya fito da su, ya tattara duk littafan da suka yi magana akan malamansa, ya bi su ɗaya da ɗaya, wasu ya tabbatar da cewa wani malaminsa ne, wasu ya ce a'a, wanan nan da aka faɗa ya rasu shekara ta kaza, da haka ba su haɗu da malam ba, don haka baya cikin malamansa. Kuma wanda ya yi wannan irin aikin shi ya kamata a bi irin abin da ya ambata. Zan bi dai sama-sama, ba gaba ɗaya duk abin da ya ambata ba, in dai muka ji sunayen malaman insha Allah zai mana amfani. Wannan daga littafin Fathul Malikil Wahhab fi raddi ala man ta'ana fi da'awati al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab. Sunan mai littafin Nasir Abdulrazak Al-Ubaidan. La'alla wani zai iya samunsa ko PDF, amma dai bana jin darul dar abin da Maktabatu Turath al-Zahabi da kuma Maktabatul Imam al-Zahabi su suka buga shi a Riyadh. A ciki ya ambaci, na bar abubuwa da yawa masu muhimmancin a faɗe su, abin da ya shafi tarihinsa da sauransu, yana nan a cikin littattafai da yawa na usulin tarihinsa da kuma abin da ya shafi da'awar da kuma ƙasar da ya fito daga cikinta. Amma babban abu daga cikin maganar da take da alaƙa da malamansa shine mai da martani ne shi kansa wannan ga waɗanda suke cewa mutum ne kawai ya sami littattafai ya karanta. Wannan maganar ba haka take ba. Ya bi littattafai kawai ya karanta, ya yi musu fahimta irin tasa. Gaskiya wanda ya faɗi wannan bai san Malam Muhammad ibn Abdulwahab ba. Ba haka yake ba. Shi yasa na so mu ji malaman da waye da waye, kuma a wanne gari ya haɗu da su, da kuma wasu ma hadda mai da mai ya karanta a wurinsu, don ka ji cewa ba rana tsaka ya zo ya shiga harkar kawai ya ce zai kira mutane zuwa ga addini alhali bai karatu ba. A'a, ya yi karatu a gun malamai. Daga cikin waɗanda aka ambata ya yi karatu a wurinsu, kun san mutane yanzu musamman a waɗanda suke gaba da sunna da ahli sunna da da'awar sunna, suna da gaggawar su faɗi cewa malam wani daga cikin malaman sunna ba shi ma da malami, irin yadda wasu suke ta soki burutsu irin wannan akan Malam Nasiruddin Albani, ko cewa ba shi, wai dan an ce Allah ta'ala ya hore masa zarangwana da kaifin kwakwalwar da zai shiga labirare ta karatu, sai suka ɗauka kawai duk abin da ya sani shi kaɗai ya karanta daga labirare. Sun manta ya yi zauna gaban malamai kafin wannan lokacin. Yawwa, ya yi karatu a gun malamai kuma an ambaci malamansa. To irin wannan, saboda dai suka suna yawan faɗarsa akan da yawa daga cikin malamai, ko wani ma ya ce wannan babu wani fage da aka san shi da shi da ya fice, bai san komai ba, kawai ya tsinci wannan, ya tsinci wannan, ya tsinci wannan. Wannan zancen duka magana ce ta akalla abin da za ka faɗa jahilci da kuma ƙiyayyar abin da baka so. Allah ta'ala ya kyauta.
Malamin ya kasa malaman kashi-kashi, ya sa lambobi. Ban san lokacin da ba na son tsawaita dai, amma adadin nasu ya ambaci adadi dai mai yawa. Ban san za mu iya gamawa ba, ko dai a wannan zama ko na gaba, insha Allah ta'ala. Amma dai dama misalai ne kawai za mu bayar, ba kwalkwalewar kamar da shi ya kwalkwale ba. Yawwa, yana ga yau ga abin da yake cewa: hadhihi majmu'atun min al-asma allati ذكر كثير من المؤرخين بأن الشيخ قد أخذ عنها العلم وقد استوعبت. To wannan shine abin da yasa ya ja hankali na in ɗauko wannan littafin. Ya ce istaw'abtu fiha jami'a man qila innahu min shuyukhihi. Ya ce bai bar ko mutum ɗaya ba daga cikin waɗanda aka ce malam yayi karatu a wurinsa, sai da ya ɗauko sunansa ya ambata, da kuma a ina yake, da kuma yadda suka haɗu da malam. Na farko ya ambaci abuhu, mahaifinsa Abdul Wahab. Kun san wannan Wahab da ake ta faɗa, Wahabiya, Wahabiya fa sunan baban ne, shi sunansa Muhammadu. Don haka maƙiyansa suka kasa sanya wa sunan tafiyar tasa Muhammadiyya saboda yabo ne, sai suka koma kan baban suka ce Muhammad ibn Abdul Wahab, don haka suka kira abin Wahabiyya. Baban shine Abdul Wahab ibn Sulaiman. To shi kuma alƙali ne. Alƙalin dalilin komawar malam ma garin Huraimila, wani gari ne Huraimila, shine an tura babansa ya zama alƙali daga Uyaina. Uyaina shine garinsu inda aka haife shi. Sai aka, saboda iliminsa kuma aka tura shi ya zama alƙali. Kaku ba a yin alƙalanci ai da jahilci ko? Yawwa, to shi malam yayi karatu a gun babansa, yace qara al-fiqha, ya karanta fiqhu ala abihi sahibil mansakil mashhur, wanda yake da littafin nusuk, ma'ana yana da littafi da yi ma akan aikin haji, wa ala ghairihi, kuma ya karatu a wurin wasu wanda ba shi ba, wa hassala, ya samu ilimi, wa tafaqqaha, ya zama faqihi. Domin duk wanda aka ce tafaqqaha ai sara faqihan, ko ba haka ba? Yawwa, yayi ilimi, ya cancanci a kira shi mai fiqihu. Kuma ni dama ina mamaki, yan uwa da muka yi karatun Kitabut Tauhid da su, nakan faɗi wannan abin cewa in ka karanta Fihi Masail na Malam Muhammad bin Abdulwahab, a nan za ka san malam faƙihi ne ba na wasa ba. Don za ka samu mutane da yawa tsallake Fihi Masail ɗin nan suke, ba sa karantarwa. In suka karantar da ayoyin da hadithan, Fihi Masail ɗin sai ka ga sun ƙyale su, ce a dai abin ya bayyana. Alhali abin da malam ya a ciki, za ka yi mamakin wani lokaci sai ka daɗe kana neman daga ina ya samo wannan zancen. Istinbati, Allah ba shi quwwatul istinbat. Babu wanda zai samu quwwatul istinbat sai mutumin da yake da ƙarfin fahimtar nusus da kuma istikhraj ma fiha min al-ahkam. Za ka yi mamaki. Amma galibi idan mutum dama ya tsani littattafan nasa, to kawo tun da bai karanta ba, ba zai iya fahimtar waɗannan abubuwan ba. Wani ma an ce masa ya karanta kitabu, to ya ce me a ciki? Ai ba wani abu da zai karanta a ciki, duk ayoyi ne da hadisai. To ai ayoyin da hadisan zaka karanta sai ka gane su, kuma sai ka aiki da su. Kuma wannan Fihi Masail din nasa ya fito da abin da ake so a sani a cikin waɗannan nusus ɗin. Tayyib, wa tafaqqaha wa darrasa, ya karantar, ya ilmantar, wa kataba ala ba'd al-masail al-fiqhiyyah kitabatan hasanatan. A fiqhun nan har ya rubuta wasu daga cikin littattafai, wato rubutu kuma mai kyau, wanda malamai kowane zamani za su karanta, za su gani cewa lalle mai wannan maganar ya san abin da ake yi a fiƙihu. Mutum na biyu, ammuhu, baffansa, shine Ibrahim ibn Sulaiman, ɗan uwan uban ne, ɗan uwan babansa ne, sunansa Ibrahim. Shi mahaifinsa Abdulwahab ibn Suleiman, shi kuma wannan Ibrahim ibn Suleiman. Ya rasu a shekara ta 1441. Ibn Humaid mai littafin As-Suhubul Wabila ala Dara'ihil Hanabila Dara'ihil Hanabila ya yi masa tarjama. Yace fawahima fi tarjamatihi haythu qala, yayi kuskure a cikin abin da ya ambata, yace wulida fil Uyayna wa qara ala walidihi wa ala ghairihi min ulama'i Najd wa tawajjahat himmatuhu ila al-fiqh fa hassala wastafada wa afada. Wannan ne wani zancen ne na istidraki da wani, kamar da Abdullah Bassam shi ma istidraki akan wannan, kamar da malamin ya ambata. Mutum na uku akwai al-Sheikh al-Muhaddith Muhammad Hayat As-Sindi. Muhammad Hayat As-Sindi, kamar da mu a Hausance muke cewa Malam Hayatu ko, sunansa Muhammad Hayat As-Sindi Al-Madani. In ka ji an ce Sindi, asalinsa mutumin Indiya ne, ariyar India, Pakistan, tun da dama India da Pakistan ƙasa ɗaya ce suka rabe daga baya. Yawwa, to da wannan eriyoyin wanda yake wannan gurin ana dangana su zuwa ga Sind. Shi kuma ya rasu, yana cikin malaman hadithi wanda duk wanda suka yi tarjamar malam sun faɗi cewa Malam Muhammad bin Abdulwahab a wurinsa ya karatun hadithi a Madina, dan shi Muhammad Hayatu Sindi a Madina yake. Yawwa, ya rasu a shekara ta 1163. Ibnu Bishirin, Uthman bin Bishirin ya ambace shi a cikin malaman Malam Muhammad bin Abdulwahab. وقد جعل المؤرخ إبراهيم صبغة الله الحيدري الشيخ السندي تلميذا للشيخ محمد بن عبد الوهاب وهو خطأ. Akwai wani malamin sunansa Ibrahim Sibghatullah Al-Haidari, ya rubuta littafi ya sanya malam ɗin shi a matsayin shi ne malamin Sindi. Ya ce wannan kuma kuskure ne. Wannan shi ma dai ƙyale shi, ba sai mun tsaya a kansa ba. Malami na huɗu akwai al-muhaddith Ismail al-Ajluni, shi ma zakarahu al-Sheikh Muhammad bin Ali ibn Gharib wa ibn Badran wa Abdurrahman bin Qasim wa ibn Bassam. Shi ne Abdullah al-Bassam, yana da littafi shi ma da ya rubuta, Ulama Najdin khilala thamani qurun. A ciki ya ambaci tarjaman malam kuma ya faɗi sunan a malamansa, ya kuma sa wannan al-Ajluni ɗin da saɓani a kansa malamin ya kawo, za mu tsallake shi. Akwai Malam Ali Ad-Daghustani, shi ma a shekara ta 1199 ya rasu. Malam Abdurrahman ibn Qasim ya ambace shi a matsayin malaman da suka koya wa Malam Muhammad bin Abdulwahab, hakanan Ibn Badran da kuma Muhammad ibn al-Gharib. Shi ma wannan ya kawo maganganu da suka shafe shi, ba sai mun tsaya a kansu ba. Malami na biyar na faɗa ko? Yawwa, na shida akwai a Sheikh Hassan At-Tamimi, shi ma ذكره ابن بسام. وهذا الشيخ بهذا الاسم, amma shi wannan malami littafin yake cewa wannan malami mai suna Hassan At-Tamimi laysa lahu wujudun fi tarajim, ba shi a cikin littafan tarjama da ake rubuta tarihin malamai. Yace wa rubbama hasala tashifun fil ismi, kila an samu dan jirkici ne a cikin sunan. Wasawabu, wanda yake daidai shine Hassan At-Tamimi, ba Hassan At-Tamimi ba, Hassan. Wannan kuma kuskure ne dai ba babba ba, amma kuma babba ne ta wani wuri, tunda zai sa a samu mutumin da babu shi. Domin ka ba wa wani sunan da ba nasa ba, to kaman ka yi creating mutumin da babu shi, domin shi wancan dai ba sunansa ba ne. Yawwa, kuma zai iya sawa a ɗauki wani a bashi wannan sunan. Na shida akwai Hassan al-Islambuli. Al-Islambuli ana nufin Istanbuli. Kun san Istanbul? Yawwa, ai da mutumin da yake dan can ana kiransa al-Islambuli, domin asalin Istanbul din ai daga Islam ne. Al-Islambuli ta taki. Eh, na bakwai, haka ne, bakwai ne Istanbul. Yawwa, to shi ma yace wa huwa kadhalika, wala allahu, shi ma yace wannan tashifi ne. Wallazi yadhhar anna Ibn Bassam naqalahu an sahibul Luma aidan, lakinnahu awradahu bismi Husayn al-Islambuli wa laysa Hasan. Shi ma ya gyara musu anan. Wannan shi ke nuna maka kwalkwale kwalkwalen da yayi, kuma wannan yana da amfani. Na takwas, al-Sheikh Zainuddin al-Maghribi, shi ma wani malami Hussein Khaz'al ya ambace shi, wa tabi'ahu Ibn Bassam, wa huwa muwafiqun lima dhakarahu aidan sahibul Luma annahu al-Sheikh Al-Muhammad al-Mulaqab bi Zainuddin al-Makki al-Mukanna bi Abi Abdullah al-Maghribi alladhi akhadha anhu al-Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab al-Ilm. Shi ma malam yayi karatu a wurinsa. Na tara, Shihabuddin al-Mawsili. Mawsili, an ce Mawsili mutumin Mawsil, Mawsil kuma a Iraki take. Kun san malam a tafiye-tafiyensa, daga cikin tafiyar da ya na ambata mana, ya je har garin Basra. Wannan shine farkon alaƙarsa da abubuwan da ake yi na shirke-shirke a addinin Shi'a, domin da ya je Basra ya ga irin abubuwan da ake, har wasu malamai ma suka ce a nan ne ya rubuta Kitabut Tauhid. Wasu kuma suka ce a sai da ya dawo Huraimila inda babansa yake a lokacin ya rubuta Kitabut Tauhid, saboda ya ga irin abubuwan da ake na bautar kaburka, kamar yadda kuma dama a area su ma a garin Uyaina, wancan zaman na ambata mana ko, akwai bishiyoyi wajen 17 da ake bautawa duk a garin Uyaina, bauta sosai. Allah ta'ala ya kyauta. Banda kabarin Zaid ibn al-Khattab wanda shi ma mun yi zance a kansa. Na 10, Abdullah ibn Muhammad ibn Abdul Latif al-Ahsa'i, shi ma daga cikin malamansa. Wannan yana cikin malamansa sosai da ya ɗauki karatu sosai a wurinsa a garin Al-Ahsa. Al-Ahsa tana nan yanzu a gabashin Saudi Arabia, tana cikin garuruwa da a area akwai 'yan Shi'a da yawa sosai a gun. To kuma har yanzu akwai malamai sosai da suka gaji wannan malam Al-Ahsa'i, malamin sunna sosai, suka yada sunna. Yana cikin malamai da suka yi aiki sosai wajen da'awa. Allah gafarta musu baki ɗaya. Ya tsaya nan akan maganar Al-Ahsa'i, ya ba da tarihinsa da kuma wasu abubuwa da aka faɗa, ya gyaggyara wasu records ɗin da aka faɗa dangane da shi. Ya tafi zuwa na 11, Muhammad Safarini Nazilu Nablus, wani malami ne mazaunin Nablus. ذكره صاحب توحيد الخلاق ضمن الشيوخ الذين أرسل إليهم كو أرسل إليهم الشيخ محمد كتابه كتاب التوحيد. Lokacin da ya rubuta Kitabut Tauhid, ya aika zuwa ga malamai. Kun san wannan hanya ce da malamai suke yi, musamman malamai masu ikhlasi. In ka rubuta littafi, to ka tura wa wasu su karanta, domin a nan za a ga wani abu da za a gyara, sai a taimaka maka da shi. Ƙila kuma abu ne da zai ƙara maka ƙarfin binciken, sai a gaya maka wani abu ma da za ka buɗaɗa abin naka ya amfana. Amma wasu sai ka ga wai sun yi su rubutu sai su yi ta ɓoyewa, wai ba sa so a ga kuskurensu. To wannan ba ɗalibin ilimi ba ne. Mai irin wannan halin ba ɗalibin ilimi ba ne ma, balantana ya zama malami. Duk malami in ya rubutu, to me yasa, me amfanin rubutu? In ba ka so a gani, sai ka bar shi a zuciyarka. Amma tun da ka rubuta, ai so kake wasu su karanta. To ba iya ɗalibanka ne za su karanta ba, a ba da dama malamai su karanta. Wannan shi ke sa ilimi a samu ikhlasi a cikinsa. Kuma kar ka damu an maka gyara, malam, a cikin magana ka ce kaza kuma ba haka ba ne, ko a rubutunka ka rubuta kaza ba haka ba ne. Me yasa yanzu a jami'o'i duk binciken da zaka rubuta sai an tabbatar a peer journals ne, ko yan uwanka irinka irinka, a kai musu su duba su gani, sai wannan eh yayi, wanda wasu sun riga an yadda da su, to kai ma sai a kai naka, sai su zauna sai su gani cewa eh, ka cancanci kaza. Me yasa zaka rubuta masters da PhD duk a kira ma examiners? Idan kowa kawai rubuta zai a bashi, ai ba wanda zai ci, ko kuma kowa kai zai ci ne, kowa cinyewa zai yi. Amma sai an zaunar da kai, me yasa wuri kaza kace kaza, me yasa wuri kaza kace kaza? To wannan kuma yana yiwuwa ne dama saboda kai ka je jami'ar neman shahada ko? Amma da ilimi ne na zaure, kila ka rufa wa kanka asiri, ka ɗauki maganar malami ka je ka yi aiki da ita, kai ta karatu. Allah ta'ala ya kyauta. To saboda lokaci dole mu tsaya. Akwai Abdulkarim Al-Dagestani, ba za mu sake dawowa kan wannan ba. Iya waɗannan za mu ambata sai mu tsaya. Na 13, Sheikh Muhammad Al-Burhani, shi ma yana cikin waɗanda aka ambata daga cikin malamansa. Akwai Sheikh Uthman Diyar Bakri, shi ma malam wannan yake cewa falam ajid man tarjama lahu, ولهذا استبعد أن يكون كو استبعد أن يكون من شيوخ الشيخ. Da kuma wani Sheikh Abdullah bin Salim Al-Basri, ya rasu 1134. Yawa, yace shi Sheikh Khatimatul Muhaddithin Al-Basri man sha'an.
Yana cikin manyan malaman hadisi a Basra. Domin duk malam, duk garin da ya je, zai nemi ina malamin garin, sai ya je kuma ya karatu a gunsa. Kaga da a ce wani abu ya kirkiro yana son kiran mutane zuwa gare shi, ba zai je gun malamai ba. Yanzu batattu da suke kiran mutane, ba gidansu suke zama ba, kawai su yi ta faɗar abu, su yi ta fesa abin da za su fesa. Ba za ka gansu sun je gun wani malami suna ardin iliminsu a ji kuma a gyara musu ba. Su suna ga ba sa buƙatar gyara. To hanyar daidai ita ce duk wanda ya rubuta abu ya miƙa shi wasu su gani. Akwai a Sheikh Yusuf Ali Saif, akwai a Sheikh Abdullah bin Ibrahim ibn Saif Ashammari, duk dai suna daga cikin waɗannan malamai. Akwai a Sheikh Al-Majmu'i, wa huwa min ulama al-Basra, shine ma ashhar malamin da malam ya karatu a wurinsa a Basra, shine Al-Majmu'i sunansa kenan. Alladhina lazamahum Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Walam malam yake wannan mai rubutu ya ce walam a'thur min al-masadir ala shay'in min tarjamatihi siwa ma dhakarahu Ibn Bishr an shaykhihi Uthman ibn Mansur annahu akhbarahu ar-rajul min majmu'a. Don gari ne sunansa Majmu'a. To wani daga cikin malamai ya ba da labarin cewa malam lalle ya yi karatu a nan na wajen 20 kenan, na ta faffaɗa dai ban lissafa lambar ba. Muhammad Suleiman Al-Kurdi Ash-Shafi'i. Kun ga za ku ji ɗan Hambaliya, za ka ji ɗan Shafi'iyya, ko za ka ji ɗan wasu. Za ka ya tattaro malamai daban-daban ya karatu a wurinsu kuma ya amfana. Wannan dai duk ƙarin gishirin zance ne, wa illa duk wanda ya isa ya rubuta littafi ba ka samun a ce jahili ne. Amma tunda dai akwai masu ja, kuma wannan shine abin da za mu yi a sauran zaman da za mu yi insha Allahu. Duk shubuhar da aka faɗa za mu yi ƙoƙari mu ƙwalƙwalo raddin a kanta, kuma a maimaita in tarihi ne a gyara shi yadda yake, in kuma wani abu ne aka faɗi a nuna abin cewa ba haka yake ba, saboda ƙaryar da aka yi malam ɗin ta yi yawa, yawan nata shi yasa sunan ya ɓaci. Ya ɓaci a wurare da yawa, musamman duk inda sufaye da shi'a suke, to ba dama ka je abin alheri akan Malam Muhammad bin Abdulwahab, saboda su Allah bai hore musu adalci in suka saba da mutum ba. Yawwa, Allah ta'ala ya kyauta, Allah kuma ya tsare. Ina ga dole mu tsaya a nan. In Allah ta'ala ya kai mu darasi na gaba, kawai za mu fara waɗannan shubuhohi ba tare da ɓata lokaci ba. Yawwa, Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo tabbatar da mu akan tafarki madaidaici, tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alheri. Muna addu'a ɗalibai masu shirin jarabawa a dukkan jami'o'i da kowace makaranta da ba jami'a ba ma, muna roƙon Allah ta'ala ya taimake su akan jarabawarsu. Allah ƙara musu basira, Allah ya cire musu razana da tsoro akan abin da ya shafi jarabawa, Allah ya ba su tsikewa, Allah kuma ya shigar da ilimin kansu, Allah ya sa kuma in an ci jarabawar aka samu karatun, Allah ya sa su zama masu amfani ga al'umma. Allah ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Masha Allah. Okay, ya sallah ko.
الله أكبر،
الله أكبر.
الله أكبر،
الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
الله أكبر.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا
حي على الفلاح.
أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم. اللهم بارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا. Ba wanda ya rubuta tambaya ko na? Na'am? Ibrahim. Eh, na'am. Na'am. Eh, ƙwarai. Shiwa? Kamar ya bai fi shekara 7 ba. 1441. Eh, rasuwarsa. Eh, ba haihuwa ba. Eh, rasuwarsa ne. Eh, ƙwarai. Ya daɗe ba. Eh, insha Allah. Ba daɗewa. Saboda shi 1150. Ai shi yasa wasu suka yi, Malam Ibn Bassam ya yi doubting wannan magana ta shi Ibrahim ɗin. Eh, shi malamin ya kawo. Eh, ƙwarai. To, ba matsala, mai sallah.